Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna buƙatar gaggawa ta ganin gwamnatin jiha ta gyara titin kilomita 75 da ya tashi daga Kwanar Ɓoko zuwa Ƙaya, Maradun, Faru, Jambako, Gora, Rini har zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara a cikin mazaɓar Maradun ta biyu. Yayin gabatar da ƙudurin, ɗan majalisa mai wakiltar Maradun ta biyu, Har Salisu Faru, ya bayyana cewar titin wanda aka gina na tsawon shekaru da dama da suka gabata yana cikin wani mummunan hali na buƙatar gyara daga gwamnati, la'akari da muhimmancin hanyar ga mutanensa da kuma jihar baki ɗaya.
Idan muka duba, akwai manya-manyan kasuwanni waɗanda waɗannan yankuna suke tafiya yawon ci, kusan kasuwa uku. A any time za ka ga cewa an tare su, wani bi su kai har kusan ƙarfe 9 na dare ba su wuce ba, sai an kira jami'an tsaro. To ga hanyar babu kyau, nan rami, kowane lokaci sai an samu tsaiko na kawo agaji a wannan yanki.
Wasu daga cikin 'yan majalisar da na halarci zaman dai sun yi tsokaci dangane da ƙudurin, inda suka jaddada buƙatar ganin cewar gwamnati ta gaggauta gyaran hanyar domin rage wa al'ummar yankin wahalhalu tare da bunƙasa samar da kuɗaɗen shiga a wannan yanki.
Wannan hanyar da kuke gani ba wani dogon wahalar rehabilitating gare ta ba, domin dama akwai ta. Idan aka je za ka ga 'yan gyare-gyare ne da face-face wanda ba su taka kara sun ka karya ba.
An yi aiki a wajen, amma sanadiyar lalacewar titi, to waɗannan garuruwa fa suna da baibaye da matsaloli daban-daban.
Daga bisani dai majalisar ta amince da kira ga gwamnatin jiha ta mayar da hankalinta wajen gyaran titin, la'akari da muhimmancinsa wajen sauƙaƙa harkokin sufuri na al'ummar wannan yanki. Daga nan dai ne majalisar sai ta ɗage zamanta. Bello Sani Maradun, labaran NTA.